A ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman dambarwa da ake ci gaba da tafkawa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Amurka da kuma ƙasar mamaya, da kuma sauran abubuwan da yake faruwa a daular Larabawa, ragowar ƙasashen Larabawa, har ma da wajen Gabas ta Tsakiya da sauransu. A yanzu haka jama'a, a game da haɗakar tsaro, yarjejeniyar tsaro da aka cimma tsakanin ƙasar Saudiyya da ƙasar Pakistan da kuma ƙasar Turkiyya. A yanzu haka ƙasar Egypt ita ma ta shiga wannan haɗaka, ta jone da wa'annan ƙasashen guda uku, wanda ita ma ƙasar Egypt ta yadda ta haɗa haɗaka da su na yarjejeniyar tsaro. Shi dai wannan yarjejeniyar tsaro, kowa idan ba a manta ba, yacce abin yake shine a wa'annan ƙasashen guda uku, ƙasar Saudiyya, ƙasar Pakistan da ƙasar Turkiyya, a yarjejeniyar da suka cimma shine dukkanin ƙasashen a ɓangaren tsaro za su zama kamar ƙasa ɗaya ce. Ma'ana shine duk wani abu da ya shafi wata ƙasa ta tsaro to ya shafi a cikinsu, to ya shafi ragowar ƙasashen. Misali, idan aka kai wa Saudiyya hari, to kamar an kai wa ƙasar Pakistan da Turkiyya hari ne. Haka ma idan aka kai wa Turkiyya hari, kamar an kai wa ƙasar Saudiyya da Pakistan hari ne. Haka ma idan aka kai wa Pakistan hari, to kamar an kai wa ƙasar Turkiyya da Saudiyya hari ne. Saboda haka abin duk ya shafe su, to za su haɗu su haɗin gwiwa su mayar da ramuwar gayya. Duk wani abu da ya shafi ɗaya daga cikin wa'annan ukun, to ya shafi raguwar. To ita ma yanzu Egypt ta shiga, duk abin da ya shafi Egypt ya shafi raguwar. Wannan abin da yake faruwa yanzu haka kenan, wanda hatta kai Trump ya fito ya nuna, wai Trump ya fito ne ya fito yake nuna farin cikinsa da cewa ya ji daɗin wannan haɗakar da ake samu a Gabas ta Tsakiya. Yanzu haka ita ma ƙasar Amurka za ta huta a hankali, nan gaba za ta janye maganar tsaronta daga ƙasashen Larabawa, tunda ƙasashen Larabawa yanzu a hankali za su iya samar wa kansu tsaro. Jama'a, ku kuna ganin cewa Donald Trump zai yi farin ciki da wannan, duba da cewa wannan tsaron da yake ba da ƙasarsa ta Amurka suke ba wa ƙasashen Larabawan nan, akwai wani gaining da suke samu ba a banza ba ne ba, suna samun kuɗin shiga, suna samun kuɗaɗe maƙudai daga ƙasashen Larabawa. To idan yanzu nan gaba ƙasashen Larabawa suka ci yadda da cewa lalle su za su ba kansu tsaro, kamar yacce aka fara samun haɗakan nan, Amurka ta janye, ta janye, wannan zai yi wa Trump daɗi? Anya wannan murnar da Trump yake yi, ku jama'a kuna gani cewa kawai ba ta ciki na ciki ba ne ba? To abin da yake faruwa kenan yanzu. Sannan kuma a ɓangaren South Korea yanzu, South Korea da North Korea yanzu haka suna ƙoƙarin sulhuntawa a tsakaninsu. Dama kowa ya san cewa akwai dangantaka ta yi mugun tsami tsakanin North Korea da South Korea, wanda ita South Korea Amurka ce take bayanta, take abubuwanta, Amurka ce uwar gijiyanta, wanda kuma North Korea ɓangaren Kim Jong-un ba sa ga maciji da ƙasar Amurka. Kowa ya san da wannan. To yanzu haka suna neman sasantawa. Yanzu in sasantawan nan ta yiwu, to ya za a yi da Amerika kenan? Abin da yake faruwa kenan, wanda in Allah ya yarda yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu ƙara haɗa ku da mutanenmu masu kawo mana rahotanni akan abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya da sauran ƙasashen duniya. Za a ji insha Allahu Yarima zai yi ƙarin bayani, zai buɗe bayani sosai akan wannan ƙoƙarin sulhuntawa da ake yi tsakanin South Korea da North Korea. Sannan Alswaga shi ma zai kawo mana ƙarin bayani sosai akan maganar haɗakan nan da aka ƙoƙarin maganar haɗakan nan da Egypt ta shiga, wanda Saudiyya da Pakistan da kuma Turkiyya su ma suka yi. Za a ji ƙarin bayani, sannan kuma za a ji wasu ƙarin bayani akan abubuwan da suke faruwa a cikin Najeriya insha Allahu.
daga bakin Ali Suwaga da sauransu.
Wato idan da shugaba Donald Trump na Amurka za a mai da hannun agogo baya a tambaye shi, shin wannan yaƙin da ya da Iran din zai sake yi? Ina da yaƙinin ba zai yaƙin nan ba, ba zai taɓa yadda yi ba. Bari ku ji wani sabon abin da yaƙin nan ya ja masa, shine South Korea tana neman su samu zaman lafiya, su samu tattaunawa na sulhu tsakaninta da North Korea domin su zauna lafiya. Haka ya biyo baya ne bayan wannan yaƙin Iran din ya saka da yaƙi ya zafi, air defense system inda ya je ya saka su a South Korea, ka gane, da kuma USS Abraham Lincoln da ya je saka su a Pacific Ocean domin ba musu Taiwan kariya. Duka aka tattara su aka zo da su Middle East saboda wannan yaƙin. Me haka yake nufi? Bayan an ebo su an zo da su kuma, sai suka ga an fafata yaƙin nan, ƙasashe irin su Saudi Arabia, ƙasashe irin su Bahrain, su Kuwait, su UAE suka fahimci fa kai, Donald Trump yanzu bai iya ba mu kariya ba. Kowa yana neman mafita da kanshi. Mun yi bidiyo akan wayannan abun a baya, wanda hakan yanzu har na wallafa muku cewa bayan wannan tasirin da ya karya zuciyar kawayensa a Middle East cewa Amurka ba za ta iya kariya da su ba, suka fara neman mafita a Turkiya da Pakistan. Same thing na zo na nuna muku illan da ya kawo NATO, matakan da Rasha suka zo suka dauka. Yanzu kuma ga South Korea suna son su samu sulhu na zaman lafiya tsakanin su da North Korea. Me yasa? Saboda sun fahimci cewa fa idan ka dogara ga Amurka fa akwai damuwa. Ran da North Korea ta wargaza su, Amurka ba za ta kawo musu wannan daukin ba. Sun fahimci haka. To in dai haka ne, da mu tsaya muna ta baba muna rikici da wannan Kim Jong Un din, wanda gaba ɗaya shi kaɗai shi ma hancin yake yana neman ya da ya samu wanda zai faɗa, balantana ya zo ya samu kuma mu san cewa Amurka ba za ta ba mu kariya ba a hannun wannan. Kuma abin da zai baku mamaki, dan ka fahimci cewa North Korea ta ɗauki abin da zafi da ma tuntuni, tsarin dokan ƙasansu ne suka saka kawai South Korea ta zama permanent enemy, kawai makiyarsu ne na kin ƙara tsakanin su ba shiri. A tsarin dokan ƙasa suka saka. Me kake tunani wanda ya saka ka a tsarin dokan ƙasarsa cewa kai permanent enemy ɗinsa ne? So idan kuma ana so yanzu su normalizing relationship tsakanin su da North Korea, haka yana nufin fa sai North Korea ta koma ta canja kundin tsarin mulkin ta, wanda hakan mai yiwuwa ne idan har South Korea za ta sallama. Shin Amurka za ta bar hakan ya faru ko ba za ta bari ba? Wani abu ne daban. Amma bari dan bamu wani ƙaramin tarihi a gurguje game da duk wannan abin da ya faru tun farko. Bayan yaƙin duniya na biyu, saboda wannan asali South Korea da North Korea daga gansu kasa guda ɗaya ne, kuma tana ƙarƙashin mulkin mallakan Japan ne a wancan lokacin. Bayan yaƙin duniya na biyu, kun san me Amurka ta yi wa Japan? Hiroshima da Nagasaki. Bayan ta sake musu first atomic bomb da aka yi amfani da shi a history, a cikin kwana 3 ta kashe mutane sama da wajen miliyan 2 zuwa 3 da wannan abin da ya faru. Tun bayan shi ba ƙasar da ta yi amfani da wannan. So lokacin ta yi, Japan sai ta yi surrender ba Amurka, saboda Japan ta koma duk wanda aka maka wannan asarar miliyan 2 zuwa 3, ai ka san me ƙasar take nufi. So bayan Japan ta fito ta yi surrender, kaga kuwa kana neman ta kanka, ta yaushe kake ƙoƙarin wai kasan da kake mata mulkin mallaka? So wannan dama da Amurka suka samu, sai suka je suka ya galgala kasan ita Korean kenan. Sai zama ita Amurka tana ta yi ta ɗauki South Korea, ita kuma Soviet Union ta ɗauki North Korea, wato Rasha kenan a yanzu, Soviet Union. Bayan ta ɗauki North Korea, rikici ana nan ana nan, kasan as far as ubayen gidanku daban-daban, kuma gashi ƙasa ya rabu biyu, dole a samu zaman lafiya, saboda dama duka wayannan ƙasashen suna neman rashin haɗin kanku ne su capitalizing akai. Rabuwan kanku suke buƙatar su capitalizing. Tunda rabuwan kan ne yasa Amurka ta dawo karɓan kuɗi a wurin South Korea, tana bata protection. Kaga lissafin. So shekara 3 suka yi, daga 1950 zuwa 1953 in ban manta ba, aka ɗauki wannan shekaru 3 ana rikici tsakanin wannan ƙasashe biyu. So lokacin da aka zo aka ce to a zauna a tsagaita wuta, daga wannan tsagaita wutan ne ba a sake dawowa yaƙi ba. So ba a ma zauna an cimma wani yarjejeniya akan wannan yaƙin ba. So duba da irin abubuwan da suka zo suke faruwa a yaƙin Iran, Ukraine, Russia da wasu abubuwa, South Korea sai ta fahimci fa mu nima zaman sulhu ba, saboda in ma makamai ne, Amurka bata ba mu dama mu mallaki makamai da za mu iya yakan North Korea ba, saboda ba za ta bar mu mallaki wannan makaman ba, saboda tana son ta ci gaba da karɓan kuɗaɗe a wurin mu don ta ba mu protection, kamar yadda ta hana ƙasashe irin su Saudi Arabia su kafa soji na kansu, su ba mu kansu kariya. Ka gane? Sai dai ta bar ku ko kuna tana son ku dogara da ita. To dogaran yanzu ya yawa, ita karan kanta ga Iran ta buɗe mata zani a kasuwa. So ƙasashe sun fara farkawa ganin cewa Amurka fa yanzu ba za ta iya ba. Haka yana nuna maka yaƙin Iran ɗin yadda ya exposing Amurka, yadda ya ba su matsala. Yalla abinda ake ta magana kenan, inda sun yi nasara, wanda suke cewa wai Amurka ya mutu ya dawo bai ta fi Iran ƙarfi wa, da ta yi nasara duk ina abubuwa ba za ka ga suna faruwa ba. To yanzu ya za su yi? Duk da na san Amurka ba za ta so wannan sulhun ya shiga tsakanin South Korea da North Korea ba, amma kuma ka fahimci menene, ka fahimci yanda waɗannan ƙawayenta yanzu suka kare da ita, suka fahimci ina abun ba zai yi ba.
Haka kake tunanin Donald Trump da a yi ruwaina a koma baya zai yadda yaƙin nan? Mun faɗa tun farkon yaƙin nan, Netanyahu dragging ɗinsa zai yi wannan yaƙin, kuma da gangan zai iya je da domin a kifar da Amurka. Kuma in Amurka ba ta yi hankali ta tattara kuma tsantsa mutuncin ta ɗan kaɗan da ya rage ba, ta naci ta koma, za ku sha mamaki. To da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa ne ƙawayenta suke wannan abu. Wai wasu ku a Najeriya suke zuwa suke kira Amurka wacce zo ta kawo muku ɗauki. Kai da ƙasanka ba za ka tashi ka fighting right ɗinka a yi adalci a ƙasanka, ka ga an gyara ƙasanka ba. Kai da kanka kake zuwa ka kira Amurka domin a zo a wargaza ƙasanka. Wani irin rashin tunani ne da rashin bibiyan tarihi ne ake fama da shi a ƙasan nan. Ka je ka bibiye tarihi wa Amurka da zaka zo kana wannan abu. Mutane da a tarihin su, daga samun yancin su, daga zaman su su mulki duniya zuwa yanzu, sun kashe sama da mutane miliyan 80. Su ne kake tunanin da zo su kawo maka ɗauki su baka mafita? Wata ƙasa suka ba mafita in ban da kansu? Ya mutane, ba ku da tunani, ba ku bibiyan tarihi. So wannan a taƙaice abin da yake faruwa kenan, shine abin da yake faruwa. Yawa, idan zaka tashi ka fahimci cewa duk lokacin da kake bukatan ƙasan ka ya gyaru, ku 'yan ƙasan ya da ai ku zauna ku kawo mafita ma kanku. Amma kuna tunanin wata ƙasa ta kawo muku mafita ne, kun jima kuna yaudarar kanku. Shine gaskiyar magana kenan. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Wato jama'a, Trump ne ya fito yana murna, musamman haɗakar da ta ƙara ƙunsuwa tsakanin ƙasashen Larabawa. Idan na ce haɗaka, a kwanakin baya mun ga ƙasashe guda uku sun yi haɗin gwiwa, musamman Turkiya da Pakistan da kuma Saudiya. To cikin ikon Allah a yau kuma sai ga ƙasar Masar ita ma ta riga ta shiga. To ba wai zan yi har a ga Trump ya fito yana murna, yana cewa ya ji daɗin haɗin gwiwan nan, insha Allah ƙasashen Larabawa nan gaba za su iya kare kansu da dukkan wata barazana da take tunkarar su, ba ma tare da ƙasar American ta dafa musu ba, wadda za mu ce American ɗin kanta guduwa ta yi, ta kasa ne, shi yasa take neman mafita. Abin da ya kamata a yi, zama za a yi, ya kamata a yi a tattauna kuma sannan a sulhunta. Wallahi yaƙi da wa'annan mutanen, na rantse da Allah, asara ce da kuma karyewar daraja a idan duniya, abin da zai wanzanta da sauran ƙasashen Larabawa kenan. Amma yanzu ba wannan ne ya kawo ni ba, zan yi magana akan ƙasar Masar ne. Ita ƙasar Masar ta san su waye ne Yamanawa. Shekaru ina ganin tun haɗakan farko da aka yi, yanzu kusan shekara 15 ne ko 17 ne, tun haɗakan farko da aka yi, wanda aka ɗauki ƙasashe aka kai su, aka ɗauki ƙasashe aka je aka dinga fafatawa da dakarun Yemen. Idan ba ku manta ba, sojojin Masar an musu kisa na fitar hankali a wannan lokacin. A ƙarshe ma fa dakarun Yemen kama sojojin Masar suka yi. Bayan sun kama su, sun tara su, ba su kashe su ba, suka ce ku 'yan uwanmu ne, amma ku za a ɗauka a zo a kawo, yaran mu ɗaya, addinin mu ɗaya, ku za a ɗauka a zo a kawo, ku zo ku dinga yaƙar mu, ku zo ku dinga yaƙar mu. Bayan sun kama su ne fa, a fafata wanda aka yi fa, sai da suka haɗa manya-manyan jirage na ruwa sama da kusan ƙwaya uku, ƙwaya huɗu, sannan suka kama wa'annan sojojin, daga wanda ake yanke mai kunne, sai wanda ake yanke mai rabin hanci, sai wanda ake yanke mai leɓe. Duka sai da kowanne aka bambanta masa kamanninsa ga baki ɗayan su. Yadda aka yawan da aka yi a cikin jirage sama da ukun nan na sojojin ƙasar Masar fa, kowanne sai da aka yanke masa kunnensa, wani aka yanke masa rabin hanci, sannan aka sako su a wannan jirgin aka ce ku tafi. Sannan kuma ana ja muku kunne da cewa duk yanda za ku yi ku janye, ku janye, sannan kuma ku fitar da hankali, ku ƴan uwanmu ne, muna son ku. Yau da wasu ne muka kama, saboda a lokacin akwai ƴan ƙasashe da yawa, amma haka ƴan dakarun Yemen suka dinga kama, suka dinga kashe su. To tun da aka tura a ƙasar Masar wa'annan sojojin, na rantse da girman Allah, da ta janye sojojin nan, sai ga sojoji kyaftin kyaftin ne, kanar kanar ne, manya manyan nan, an turo su ƙasar Masar, babu kunne, babu rabin hanci. Tun da aka yi jinyar suka warke, haka ƙasar Masar ta je ta ɗauko sauran sojojinta ga baki ɗaya wanda aka yi haɗaka da su wajen yaƙar dakarun ƙasar Yemen, wanda aka yi ƙoƙarin yaƙar su. Tun da ta janye bata ƙara yin magana ba, bata ƙara kuma shiga ba, bata ƙara ma yunƙurin cewa za ta shiga ba. Wai sai yanzu da ta ga Turkiya a ciki, ta ga Pakistan a ciki, ita ma ta zo ta kutso kanta. To na rantse da girman Allah, idan ba a yi wasa ba, abin da ya faru shekara 15 ko 17 ne, wallahi zai ƙara faruwa. Kuma yanzu cikin ikon Allah ga dakarun Yemen ɗin nan suna nan suna ta ƙoƙarin tsaftace cikin Yemen ɗin. Duk wannan farrakar da aka yi da wannan garu raba su ɗin da aka yi da wannan ƙungiyoyin da aka ƙirƙira na cikin Yemen, suna nan sai kwatan garuruwan suke. Suna ta kwatan garuruwan, suna haɗe su, suna haɗe su, suna haɗe su, suna ta cin nasara. A kullum za ku ga sun kama 'yan tawayen da suke samun goyon bayan ƙasashen Larabawa, sun kama 200 har 2,000 har 3,000, gari ma suke zuwa su kama, kuma suna ta cin makaman da aka zo aka turka musu.
Idan suka gama faɗaɗa, suka gama haɗa cikin gida ga baki ɗaya Yemen ɗin fa, to sannan ƙasashen za su zo su yaƙa. Kuma wallahi suna da wannan ƙarfin, saboda Iran ce a bayansu kuma China ce a bayansu. To an tabbatar da cewa kuma ba za a yi nasara a kansu ba. Allah ya sa a gane a daina. Mu dai a kullum duk abin da aka ce yana haɗa musulmi da musulmi, ba na son kawo shi wallahi, saboda abun kunya ne yau a ce musulmi yana kashe ɗan uwan shi musulmi. Mun fi son a daidaita, mu fuskanci maƙiyinmu na gaskiya, maƙiyinmu na gaskiya wanda addininmu da Kur'anin mu ya nuna mana cewa maƙiyinmu ne, shi ma kuma idan ya ce zai yaƙe mu. Amma a zo muna wai sai dai ji 'yan adawa suna cewa wai Tinubu ne ya ba da umarni aka ba gwamnan Osun kujerarsa. Tinubu ne ya ba da umarni saboda gwamnan ya ce yana goyon bayansa a zaɓen shugaban ƙasa. Na rantse da girman Allah ƙarya ne. Ai tun da kuka ga Ganduje ya sauka a Osun, kai ka tabbatar da cewa duk wani makirci da niyyar murɗiya an riga an yi niyyarsa. Malam, shugaban munafukan duniya, shugaban munafukan duniya, wanda shi ba abin da ya karanta in ba murɗiya ba, in ba zabba cikin aminci ba, in ba yaudara ba, in ba cin amana ba, ka gan shi ya sauka a daidai lokacin da ake zaɓen. Kuma ba shi kaɗai ba, akwai iri-irinsa wanda aka zo aka tara su a cikin Osun, aka zo aka tara su a cikin wannan jihar. Sannan ga bala'in matakan tsaro da aka sa, ɓangaren sojoji daban, ɓangaren polisawa daban, aka zo aka cika jihar gabaki ɗaya. Saboda mi? Saboda an yi stop ɗin cewa za a yi juyin mulki. Amma da yake mutanen Osun mutane ne ba irin mutanenmu na arewa ba, haka suka dake, suka cije, suka jajirce. Na rantse da Allah da suka tabbatar da gwamnansu akan mulki. Ka dai duba ka gani, Ganduje fa, wanda Tinubu ma tsoronsa yake ji ɓangaren munafurci. Na rantse da girman Allah, Tinubu ma tsoronsa yake ji. Yau shi ne aka gan shi a cikin Osun, ka ce wai kawai wai ba a niyyar murɗiyar ba ne. To jama'a, me muka fahimta mu yan arewa a wannan zaɓen? Ku zo, ku zo, ku zo, ku zo mu tattauna. Me muka fahimta? Wannan abin ya kamata ya zama izina ga mu, izina ga mu, ga goben mu mai zuwa, wajen yadda za mu saba da wannan azzalumar gwamnatin, wannan azzalumar gwamnatin ta APC, ni sama da ita mu kawo ta ƙasa. Wallahi azin idan ba mu ɗauki izina a wannan ba, ba mu ɗauki izina irin yadda talakawan Osun suka kawo, suka jajirce, suka dake, suka tsaya akan kujerarsu ba, na rantse da girman Allah, na rantse da Allah sai mun ihu da sai mun yi kuka da kuka, sai mun ihu, sai mun rasa ma inda za mu sa kanmu. Yanzu wannan takun da wannan zubin, da wannan takun da wannan zubin murɗiyan da aka yi wa Osun, na rantse da Allah da arewa ne, wani ɓangare ne a arewa, da tuni an ba maganar ake ba, an riga an juya sai abin da aka yi. To ya kamata mu farka idan za mu farka. Duk wani ɗan arewacin Najeriya, ko mace ko yaro ko tsoho ko kankani, ya yi ƙoƙari ya mallaki katinsa. Kuma ba wai mallakar katin ne kaɗai ba, ka tabbatar da cewa lokacin da ka je dasa zaɓe, to ka tabbatar da cewa katin ka rayuwarka ne, kuma ƙuri'arka baka yadda cewa an ɓannata ma ita ba. Da a ɓannata ma ita, na rantsi da Allah ko mutuwa kai a wajen kayi jihadi. In dai akan wannan kawar da wannan mulkin ne, ka mutu a wajen mulki, a wajen canja gwamnatin Tinubu, wallahi kayi jihadi. Na rantse da Allah baka da bambanci da jihadi. Amma na rantse da Allah a yanzu mutanen Tinubu, bari shirya muku cewa mutanen Osun, bari shirya muku cewa mataki mataki da aka ɗaura musu mataki ne. Idan wannan ya kiya a sa wannan, idan wannan ya kiya a sa wannan, sai da suka tsallake mataki sama da ƙwaya bakwai ne da za a canja musu ƙuri'ar su a ba jam'iyyar APC. Amma haka suka dake suka tsaya. Farko bayan an yi amfani da matakan tsaro, an ga amfani da matakan tsaro ba zai a yi murɗiya ba. Da aka ga alamun cewa sun dake sun tsare wajen ƙirga ƙuri'unsu da kuma posting ɗin shi a duniya, sai aka zo aka janye matakan tsaro. Yanzu a wani lokacin da aka janye matakan tsaron, da a ce akwai mutanen sun san ciwon kansu, da yake sun san ciwon kansu, ba irin mu ba ne irin yan daban Kano ko kuma yan bangan siyasan garuruwan mu, da yake sun san ciwon kansu kuma sun fi yawa akan makiyan, haka suka jajirce suka tsaya akan ƙuri'arsu. Ana ji ana gani ba a tayar da hankali ba. Da ana tayar da hankali a wannan lokacin, wallahi a su Ganduje da suka je suka zuba gwiwoyinsu yadda kuka san raƙuma, na rantse da Allah kaza a ce an yi kaza, an yi kaza, shikenan an canja. Amma da suka dake suka tsaya suka zake, na rantse da Allah sai da ana ji ana gani babu yanda aka iya, ba wai ana so ba, babu yanda aka iya, sai da aka tabbatar da shi akan mulkinsa. To haka muke so mu yi shi. Idan aka ce zaɓe ya zo, to ku tabbatar da cewa babu gudu ba ja da baya, kuma babu tayar da hankali. Duk wanda kuka tabbatar da cewa zai tayar muku da hankali, ku matsar da shi gefe, ko ya ne ku kurmushe shi, ku kurmushe shi, ba wai akan kwata zaɓen ba, kuma ku tabbatar da cewa ƙuri'unku an ƙirga muku shi a gaban ku, kun zaɓi wanda kuka zaɓa. Sannan kuma na biyu akan mi na biyu kuma, sannan duk wani matakin da kuka tabbatar da cewa zai kawo muku matsala wajen yadda za a juya muku zaɓen ku, to ku tabbatar da cewa kun tsaya akan wannan ma kun dake. Ku tabbatar da cewa kun ba ƙuri'ar ku, Kun ba kujerar takararku, kun ba rumfofinku, mugun tsaro, ko da ma'aikata ba su ba ku tsoro ba. Kuma kar ku yarda da barazanar ma'aikata, don wallahi yanda aka ɗauko arewa, kar ku yi tunanin are kudu fa, abin da aka yi a kudu fa a yanzu, kar ku yi tunanin cewa wai ba zai faru a arewa ba. Mu yanzu an riga an hore mu da tsoro, an hore mu da ta'addanci, an zo an kirkiro mana yan daba. Na rantse da Allah yanzu dake wanda yan kudu, yan Osun ɗin nan suka yi ko, na rantse da Allah zai wuya mu irin wannan dakewar. Saboda haka ya kamata mu dage, mu san me muke yi. Ga su nan su Ganduje, iyayen munafurci, haka aka koma. Ga gwamnoni na an je an jeho tsofin gwamnoni da su waye da su waye, sun je sun kafa sun tsare, amma haka aka koma da taburmar kunya. In Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda, Allah sai ya nuna muku cewa shi yake bada mulki ba ku ba. Duk wannan katangar da wannan munafurcin da wannan siyan gwamnonin da wannan siyan yan majalisar da wannan kuɗaɗen da kuke rabawa na jawo kan hankali, in Allah ya so ya yarda, Allah sai ya canja ku, ko kuna so ko baka so, bi iznillahi. Jama'a, kawai ka riƙe katinka, sannan kuma ka tabbatar da cewa ka jefa kuma ka tsaya kuma an faɗa kuma an ƙirga, bi iznillahi. Wato jama'a, ko ni cece ku ce da yake faruwa akan yan gwagwarmaya na Maiduguri. To tunda Allah ya sa mu ma yan Maiduguri ne, kuma muna cikin yan gwagwarmaya na farko farko, wanda duk wanda zamu ga yana challenging din gwamnatin APC da irin zaluncin da ake a Maiduguri, to muna jin daɗi, saboda mun tabbatar da cewa abin da muke yi da ne ya zo ya kama mana, ya kama mana. Zan yi bayani akan wa'annan mutum uku ne da suka kai ziyara, ko kuma ce suka kai ziyara inda ba a kira su ba. Da gayyatar su aka yi suka fito suka gaya duniya an gayyace su, to wannan ba matsala. Sai kai ziyara gurin da aka tabbatar da cewa kullun yaƙin su da faɗan su akan su ne, akan su gyara ko kuma akan su wani abu ne, sai a gansa a wannan gurin. A gaskiya Garba Mai Dawa, kamar yadda kuka taso kuna gwagwarmayar ku, da a ce kuna gwagwarmayar ku, wanda gwagwarmayar ku ce ta sa saboda gudun kar wani abu ya same ku kuka tsallake kuka bar Maiduguri kuka koma Kano, kai ma ka tsallake, Ngulde ne ka tsallake, kai ma ka koma Kano. To bai kamata a ce a cikin yan kwanakin nan ba, yanda kuke gwagwarmaya, wasu matasan ma suke kallon ku, suke biyo ku, kuke zuwa ku faɗi gaskiya, ku feɗe ta, ku yi abin da kuka dama, wanda dalilin hakan yasa kuna ji kuna gani kuka bar ma'aifarku kuka wannan ɗinsu. To wallahi abin kunya ne a ganku a Abuja a irin wa'annan dai a ganku da su, ku yi tunanin cewa wai za ku yi tunanin cewa kuma ba ma wai su suka gayyace ku ba, ku ne kuka yi musu ziyara. Ku yi tunanin cewa yanda ɗan Najeriya ya san Abuja, kuma ya san idan ka je ofis ɗin mutum, ku yi tunanin cewa kawai kun je gaishe shi ne. Babu. A gaskiya ya kamata ba masu ku ɓata gwagwarmayan ku, ku tsaya ku dogara da abin da Allah ya baku. Ni daman tunda naga kuna hotuna da su Aminu J Town, kuna hotuna da su Sharfaddin mayaudara, wanda kuka fito da jam'iyyar matasa, gashi nan a banza kun je kun sayar da ita, kuna hotuna dai ga wayanda na yan gwagwarmaya ne na gaskiya da kuma wayanda su ba ma yan gwagwarmaya ne na gaskiya ba, kun ɗauke su a matsayin yan gwagwarmaya. Wala na tabbatar da cewa kuna ruwa, za ku je ku ɓata rawar ku ne, ku ɓata kiɗan ku. Ya kamata ku kiyaye, ya kamata ku kiyaye, kun gane ku. Yau tafiyan ku yanzu gashi nan yan Maidugurin gabaki ɗaya suna kafe ku, suna kafe ku. Wannan ya ce wa ya kai ku ofis ɗin Satomi, me ya kai ku, me ya kai? Babu wanda zai shiga ofis ɗin wani a Abuja ya tabbatar ya fito empty. Da shi ya kira ku, wannan sai mu tabbatar da cewa an kira ku ne, za ku iya yin posting ku ce gashi nan wani ya kira mu, ku je ku zauna ku gaya masa abin da kuka dama. Amma kun je kun nemi izini, mutum ya ba ku izini, kun zo kun zauna, dole ne abin da ya ga dama shi zai gaya muku. Ba ku so gaya masa, ba ku isa ku gaya masa abin da yake cikin ranku ba, ku isa ba. Amma idan shi ya gayyace ku, za ku iya gaya masa abin da kuka ga dama, abin da kuke so a yi muku. Amma kuka je wajensa, bayan kun je wajensa kuma kuka je kuka yi hoto da shi, bayan kun yi hoto da shi kuma ku kuka fito kuna cewa APC kaza kaza kaza, har kuka bar garuruwan kuka zo wasu garuruwa. Ya kamata ku gyara gaskiya, ku canja, ku canja. Yan gwagwarmaya da ba a san su da ku je nan ku leƙa nan ku leƙa nan ba. Duk inda ka ji an ce wai in ka ga kare yana shinshin da takalmi, to akwai abin da yake ƙoƙarin yi da wannan takalmi ne, kuma akwai wani abu a jikinsa. To shi din ne aka hango muku kuma ake so a gaya muku gaskiya, kuma kuna ta fitowa kuna ta ƙoƙarin kare kanku. Gwagwarmaya ba a yin ta wai dan mutane, wai ba a yin ta gwagwarmaya ka ce dan ku nake yi, ya kamata ku dinga gani, babu wannan. Gwagwarmaya ba a yin ta dan wani ya soka. Gwagwarmaya ba a yin ta wai dan mutane. Kai dai kana gwagwarmaya ne dan kanka. Me ne dan kanka? Kana gwagwarmaya ne dan abin da ka fahimta wani ya fahimta. Dan wani ya fito ya ce maka, dan kana yin abu kana ganin ba a fahimta ne, kar kai tunanin cewa to wanda nake yi dan su din ma ai ba zan daina ba, ai zan daina kaza kaza. To kai baka cika dan gwagwarmaya ba. Kawai inda kaga gaskiya ka bita, inda kaga rashin gaskiya kuma ko wasa kar ka sake ka doshe ta, saboda akwai wanda irin dakewarka da jajircewarka shi zai sa ka samu magoya baya. Saboda mi? Saboda yanda aka san ka da yanda aka san aqidarka. Amma a gaskiya a cikin yan kwanakin nan kuna so ku ƙara ku ɓata gwagwarmayar ku, Ku ɓata gwagwarmaya. Kuma gwagwarmaya, kar ku yi tunanin cewa wai dan jama'a muke, a dan kanka kake yi. Dan idan nace dan kanka, ina nufin cewa dan mutanen ka su waye ne. Kuma in kai da kake so ka wayar da mutum, bai kamata ka zo ka dinga cewa to duk daman dan ku muke yi, tunda ba kwa ganewa, kaza kaza kaza. To wannan daman ka ɗauki ɓangarori. Idan an ce idan zaka ajiye gwagwarmaya, ka ajiye gwagwarmaya. Idan kuma zaka fita maulanka ko kuma neman siyasar ka ko kuma neman haɗakar yadda zaka ka gyara ajihunka, wannan duk ba matsala bane. Amma muna so ku tabbatar da cewa ta gwagwarmaya guda ɗaya ce. Duk inda ka kauce hanya akan gwagwarmaya, na rantse da girman Allah sai an gano ka. Kuma babu abin da zaka fito ka dinga gaya mutane da dogon surutu da cewa kaza kaza, babu wannan. In dai ka gauce, wallahi sai an gano ka. Saboda ku tsaya kan gwagwarmayar ku ta gaskiya. Wannan muna gaya muku ne saboda duk wanda ya san mu ya san cewa mu yan gwagwarmaya ne na gaskiya, kuma yan aƙida. Yan aƙida babu tun da muka fara ta mu taɓa kaucewa ba, ba a taɓa ganin mu da wani ko kuma wani ya yaudare mu. Kuma ana gayyatar mu, an kai gayyatar mu ma an sayi ba ma kula mutum, sai dai idan mutum ya ga dama ya kira sunan mu ko ya mana wani abubuwa. Saboda me? Saboda mu yan strike ne, sai abin da ya faru. Amma ba ma shinshina nan mu je nan mu je nan, ku daina da.
Yake Turawa da Isra'ila munafukai ne, da sun ji an ba su kashi, an ba su kashi, sai su ce a tafi hutu, an tsagaita wuta. Nan kuwa shiri za su tafi. Wanda har ita Iran ta gano cewa munafunci ne a tsagaita, ce to ita kowane lokaci ba ruwanta da tsagaita wuta, za ta iya kai hari. Kuma ta ɗauki matakin yanzu waɗannan ƙa'idojin na Amerika da suke Jaziratul Arab wajen guda ƙasa tara da suke nan, to ba za ta bari a gyara ba. Yanzu da an sauke an fara gyara sai ta kai hari. Kuma shine ya kullum mun lalata muku abu, mun lalata muku komai, kawai in kawai kun rasa za ku makamai ya ƙare, kawai sai ku ce a tafi hutu wata 2. Kuma a hutun sai ku zo ku gyara wajen da za ku kai mana yaƙi, ku kawo makamai, ku kawo wani abu, kuma sai ku kai mana yaƙi. Kaga Iran haka shine hankali, ta ce to yanzu shikenan za a ba ruwanmu da wani, a tafi hutu. Ko an tafi hutun muka ga waɗannan inda ake kai mana yaƙi za ku kawo mana hari, to za mu kai, ko an kawo wani rundunar soja, ko an kawo wani jiragen yaƙi, ko an kawo wani abu, za mu dammara su. Kuma yanzu haka ake. Yanzu dai gabaki ɗaya ƙa'idojin nan na ƙasashen Laraba ba su aiki. Su kansu ƙasashen Laraba da suke gani Amerika da Isra'ila za ta kare su, ya bayyana ba za ta kare su ba, sun sani. Su ma sun kasa kare kansu. Ƴan lelansu ma Isra'ila ɗin sun kasa kare ta, barantana su kare wani Balarabe wanda suke ganin shi shi da tinkiya duk ɗaya ne. Saboda sun rena shi, gani suke baƙaƙen mu ma gani suke sun fi su. Kuma su ne suke don arzikinsu suke ci. To yanzu gashi nan dai abin da ake fama. Har an zo sun fara neman haɗin kai kuma daular musulunci. Mun ga agreement da aka agirma Makka, joint agreement na Makka na Pakistan, Saudiya da Turkiya. Domin gani wanda shi ma wasu suna kwashin maka a kansa. Me yasa duk wannan joint ɗin ba za ku yi a Isra'ila ba, ku kwaci Falasɗina? Yanzu sun ƙara bayyana ce za su dira a Falasɗina su Turkiya. To Allahu a'lam, Allah dai haɗa kan musulmi ya sa duk munafunci da munafukan da yadda tura za su hana kai ba su nasara. Kuma wannan haɗin kan ya zamanto duk ƙasashen musulmi ma sun shiga ciki, sun ƙyale wa'annan tura. Shine za mu yi ta'adda. Kai ya zamanto ma su ma waɗannan zugo su aka yi, wani tactics ne na Yahuda kuma da America, sun kasa ci, kuma su zo su ce to bari su zo su shirya wani abu. Dan baka gane tura wannan, ba inda zaka yadda da turawan yamma, ba inda zaka yadda da su. Kuma sun riga sun samu sa'a waɗannan duk waɗannan yawancin shugabannin Laraba da ƙasa musulmi duk yaransu ne, tumakansu ne mafi yawa, sai wanda Allah ya kiyaye. Amma dai gaskiya dai gaskiya ce ɗaya, kuma addinin Allah yana nan, kuma ba yanda za a iya gama da musulmi gabaki ɗaya. Dole a cikin musulmi akwai wasu mutane da za su jajirce kuma za su ci nasara. Wannan abin da muka yi imani da shi kenan. Ko a ko'ina, ko a Najeriya, ko a ko'ina, akwai musulmin da suka jajirce suke yin gaskiya, kuma daga ƙarshe sai sun ci nasara. Duk wani abu da kaga ba a ba su nasara yau ba, ibtila'i ne ake jarraba. Azzalumai marasa gaskiya sai sun yi duk abin da suke so. Fir'auna sanda aka ba shi shekara 40 bayan Allah ya wa Annabi Musa alƙawarin zai halaka shi, Sanda ya ba shi shekara 40 yana fantamawa. Bayan kuma an yi wa Annabi Musa alkawari, mun karɓi abin, kad ujibat da'awatu kuma mun amsa addu'a ku. Amma sai da aka shekara 40 Fir'auna yana abin da ya gara cewa la tattabi anna sabilal jahilin fastaqima, aka ce ku tsaya kawai ku yi aiki, kada ku bi hanyar jahilai. Me yasa aka ce Annabi Musa su tsaya? Wato an karɓi addu'a ku za a halaka Fir'auna din, amma ku tsaya ku yi ta aiki, kar ku bi hanyar jahilai ku ce gobe jibi kuke so. A wannan jahilci ne. Dan kana so a yi gaskiya, dan kana bin gaskiya, kun ka ce gobe a yi, ai Allah kai ma sai ya jarraba ka, ya ga da gaske kake. Sai bala'i ya zo, musiba ya zo, kaga ana ta tafiya ba kai, ana ta cin duniya ba kai, ana ta cin arziki ba kai, ana fantama ba kai. Shikenan, kamar dai kissar Ɗaluta da Jaluta, haka za a yi ta yi.
To alhamdulillah ‘yan uwa, halin da ake ciki kenan game da abubuwan da yake faruwa. Sannan jama'a, muna so mu ji ra'ayinku, me kuke gani da Allah a game da wannan haɗaka da ake ci gaba da samu a Gabas ta Tsakiya, wanda ƙasar Egypt ita ma ta shiga haɗakar Saudiyya, Pakistan da Turkiyya na yarjejeniyar tsaro, wanda kuma an ji yacce Trump ya fito ya nuna farin cikinsa da haka, wanda yake ganin cewa nan gaba shi ma zai samu sauƙi, zai fara janye tsaronsa da yake bawa ƙasashen Larabawan nan. Kuna gani jama'a, ta ba ta ciki na ciki ba ne ba ga Trump? Kuna gani Trump zai ji daɗin a ce yau wa'annan ƙasashen Larabawa yanzu sun tsaya da ƙafarsu suna ba kansu tsaro, Amerika ta janye tsaron da take bata, su yanzu sun tsaya da ƙafarsu? Kuna ganin wannan Trump zai ji daɗin wannan, sakamakon fa yana samu ba ƙaramin kuɗaɗe da abubuwa yake samu a wajen ƙasashen Larabawan nan ba, sakamakon tsaron da ya ce yana ba su? Me ra'ayinku? Sai mun ji ku a comment section. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.